Wanda shine ubangijin talikai, wanda Allah ya sanya yin umarni da kyakkyawan abu da hani da ɓanna shine wato abin da ke sa al'umma ta amintu daga Allah kada ya saukan mata da azaba ko bala'i. Ina shaida cewa lalle Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Sannan kuma Allah shi ne wanda yake gafarta zunubai, sannan yake karɓar tuba, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana da tsananin uquba. Ababe ne guda biyu: Allah gafirin dambi ne baƙabilit taubi, sannan kuma shadidul iqabi tauli. Yana gafara, sannan kuma a sani cewa yana da kuma uquba wacce take ainihin wato mai tsanani. Ina shaida cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan annabin da mutanen gidansa da sahabbansa har zuwa ranar da za a haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, hisba a ma'anarta ta yare na Larabci tana nunin cewa akan ƙididdiga abu da kuma lissafa shi. Akan ce ta sababi kaza, shine idan ya wadatu da wannan abu. Akan ce wa hatasaba ala fulanin al'amra, shine idan mutum ya musu akan wannan abu. Sannan akan ce wa hatasaba al'ajra ala Allah, shine idan kai aikin da ka ajiye shi kana jiran Allah ya baka sakamakonsa gobe alkiyama. Da haka wal hisbatu ismun min al-ihtisabi wal ihtisabu. Ita wannan kalma ta hisba asali yusta'malu fi fi'lin ma yustahabbu inda Allah, ana aikata shi ne ga aikin da ake ganin cewa Allah subhanahu wata'ala zai ba da lada gobe alkiyama. Hisba a wajen malamai na fiqihu ta ƙunshi yin umarni da kyakkyawan abu lokacin da ya bayyana ga abu mai kyau wanda ya kamata mutane su yi sun ƙi, sai a tashi sai a ce wa mutane su tashi su yi wannan abu. Sannan ya ƙunshi lokacin da zai bayyana ga wani abu na ɓanna mutane na yi, sai a tashi a ce mutane su daina yin wannan abu. Wannan ita ce ma'anan wato abin da ya shafi kalman hisba. Da haka wannan yana babin yin umarni da kyakkyawan abu da hani da mummunan abu. Da haka ya zamanto malaman musulunci fuqaha yusammuna al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, dukkan aikin da za a ce wa mutane su yi lokacin da ya bayyana ba sa yi, ko ya bayyana suna mara kyau, a tashi a ce kas su yi mara kyau, da wannan ana ce masa ihtisaban wa hisbatan. Da haka ya zamanto ma damal qa'imu bihi, matuƙar wanda zai tsaye da wannan aikin yana yin sa ne saboda neman yarda Allah da kuma abin da ke gurin Allah ladada, to wannan sunansa ainihin wato hisba. Dalilin shar'antuwar wannan aikin a cikin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma ya yi nuni akan haka, sannan sunnar Manzon Allah mai tsarki ta nuni akan haka. Duk wata aya cikin Ƙur'ani da ta ƙunshi yin umarni da kyakkyawan abu ko hani da mummuna, da haka ya ƙunshi wato abin da shari'a take nema a babin aiki ne na hisba da kuma yin umarni da kyakkyawan abu da hani da kan abin da ya shafi mummuna. Da haka waƙi'i yana nuna cewa Alƙur'ani mai girma ya yi nuni akan wannan aikin da uslubi mabambanta. Wani lokaci zaka ga Allah zai umarni zai ce a yi. Wani lokaci wannan aikin Allah yakan sa shi ya zamanto sifa ce lazima, in dai kana da imani akwai wannan sifar, in kuma aka rasa ta to imanin ka yayi. Manzon Allah ya faɗa cewa ma min nabiyin, babu wani annabi, ba'asahu Allahu fi ummatin qabli, wanda Allah ya turo shi kafin ni, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face annabin yana da ƴan kundun bala, ƴan gani kashe ni akan addini. Sannan wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi, yana da ɗalibai wanda suke riko da karantarwarsa. Sai ya ce summa innaha takhluqu min ba'dihim khulu, bayan wa'ancan mutanen kirkin sun tafi, wa'anda za su zo ‘yan baya mutanen banza za su zo, ya ƙuluna ma la yaf'alun, za su faɗa abin da ba za su aikata ba, wa yaf'aluna ma la yu'mar, za su kuma yi abin da ba shi aka ce su yi ba. Sai manzon Allah ya ce faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. In kana da ikon hana ɓannar da hannunka.
Tashi ka hana. Annabi ya ce lokacin in ka haka kake mumini. Ya ce wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min. Wanda wa'azi zai iya, yana iya yin magana, ya ga ɓanna ta bayyana ya tashi yayi magana, annabi ya ce mumini ne. Ya ce wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Sai ya ce wa laysa wara zalika min al-imani habbata khardali. In baka wa'annan ajin guda uku, annabi ya ce a faɗa maka wallahi baka da tasararan ƙwayan imani. Don haka wa'anda ɓanna za ta bayyana cikin mutane su zo suna goyon bayan ɓannan, ko ka sani ko baka sani ba, kana ɗauke da ɗaya daga cikin sifa ta munafukai. Dan munafukai ne Allah ya ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari, suna yin umarni da munkari cikin mutane. Wa'annan su ne munafukai. Da haka wannan sai ya zamanto sababi ne, dalilin da yasa Allah ya ce al'umman nan tafi kowace. Sannan umarni da kyakkyawan abu yana daga cikin gaya ta dalilin da yasa Allah ya ce zai ba mu shugabanci a bayan ƙasa, kamar yadda za mu ainihin wato gani. Sannan duk lokacin da al'umma ta zauna, banna ta bayyana, wani sai ce wai kabarin shi daban naka daban. A'a, in an mutu ne ake wannan. Wanda ya faɗa maka wannan sai kuma haɗa mai da wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Allah ya ce ku ji tsoron fitina, shine uƙubar da za ta biyo baya ta saɓan Allah. In ta zo ba ta tsayawa kan wanda suka jata. Kai baka sha ganin a unguwarku ba an yi rigima, watakila ba ma kanan aka yi faɗan, amma in aka zo kame kai da watakila wucewa kawai ta haɗa ka da unguwar, sai kaga an buga ka da ƙasa, an jefa ka mota da ubanka ana ke shege ina kika fito. Kai baka sha gani ba. So maganan wani ya ce wai kabarin wane daban nawa daban, ba a nan duniya ba ne, ka bari sai an je lahira. Amma ko shakka babu, saɓan Allahn wasu in suka jawo bala'i, to yana sa in a duniya ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi uquba ga wasu saboda saɓan Allahn wasu. Ba wanda ya isa yi musu. A Najeriya yanzu halin da muke ciki, daga cikin abin da ya tasiri Allah subhanahu wa ta'ala ke taɓa bullo mutane da bala'i ta can da can, wallahi akwai tasiri na saɓan Allah. Amma kai ka san ai ba duka ba ne suke saɓan Allah. Manya-manyan da za a ce saboda su ne Allah ya kewa mutane wannan ƙubar, wasu ne suka jama wasu wannan abin ake. Da haka ya zamanto Allah ya faɗa cewa lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, an tsinewa kafirai cikin bani Isra'ila ta harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Annabi Isa ya zo ya kalle su ya ce Allah ya tsine musu albarka. Annabi Dawuda ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Zalika bima asaw, saboda saban Allah da suka yi, wa kanu ya'taduna, kuma 'yan ta'adda ne. Mai ta'addancin? Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu mugun abu. Sai a ce kowa kawai harkarsa, in kaga ina abu mara kyau shikenan, kabarinka daban nawa daban. Wannan ɗabi'a suka ɗauka aka turo annabawa guda biyu. Annabi Isa ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Annabi Dawud ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Duk inda al'umma ta zauna aka ce to shikenan, maganan in an ga ɓanna kada a yi magana, kowa ya ci gaba da harkar da ke gabansa. Billahi allazi la ilaha illa, wannan alama ne ta al'umma Allah ya tsine mata albarka gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ba mu labarin wani gari wanda yake masunta ne a zamanin Annabi Dawud. A cikin Suratul Baqara Allah ya kawo labarin a taƙaice, ya ce wala qad alimtumul ladina tadaw minkum fis sabti. Ai kun san wanda suka wuce gona da iri cikin ku akan su ranan Asabar. Da Allah ya tashi sai ya musu azaba. A cikin Suratul A'raf sai ya ce wa annabi wasu alahum, ka tambaye su anil qaryati allati kanat hadiratul bahr, akan wancan garin da yake kusa da teku, idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka ƙetare iyaka ranan Asabar. An ɗauki ranar Juma'a an ce ga ta nan ku je, ita ce ranar da za ku dinga bauta ma Allah. Suka ce ba sa su, ranar Asabar suke su. Da Allah ya tashi sai ya musu jarraba. Yawma sabtihim istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranan Asabar ɗin da suka ce sun zaɓa, a ranar sai Allah ya musu jarrabawa, sai kifi ya zo a jajjere, kuma ranar ne aka sa doka aka ce kasi kamun kifi. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba ranan Asabar ba kifin ya ki zuwa. Kaga ranan Asabar kifi saboda mugun yawa kaman ya tako tudu da kanshi. Saboda dama da zaran Allah ya hana ɗan adam abu, to sai kuma ya masa jarrabawa a kanshi. Amma ranar da ba ranar Asabar ba sai kifin ya ki zuwa.
Allah ya ce mun musu wannan ne saboda fasikai ne. Ana cikin wannan sai gari ya dare gida uku. Aka samu waɗanda dabara suke yi, ko dai ranar Asabar ɗin su haƙa ƙananan rafuffukan da kifin in ya zo Asabar in ya shiga ba zai iya fita ba, ko su haƙa ababen kama kifin da kifin zai shiga Asabar ba zai iya fita ba ranar Lahadi. Ranar Lahadin sai su zo su kama kifin. Da gari ya dare gida uku, sai aka samu wasu suka tashi sai suka fara wa'azi, suna cewa wannan abin da kuke yi Allah ya hana, ba daidai ba ne. Allah ya ce wa mutane su fita ta ƙofa, sai an fita wasu sai su dawo ta windo. To shine da suka tashi suna wa'azi, Allah sai ya ce wa id qalat ummatun minhum. Sanda masu wa'azi suka tashi suna wa'azi, sai aka samu wata jama'a cikin mutanen garin suka ce lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, wayannan mutanen dan me kuke musu wa'azi? Ina ruwan ku? Allah ne da halakar da su, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko zai musu azaba, ai sun san ba kyau kuma suke. Qalu, sai suka ce ma adiratan ila rabbikum, wala muna musu wannan wa'azin ne saboda yanke hanzari in an je gaban Allah, wala allahum yattaquna, ko za su dawo su ji tsoron Allah su gyara. To idan ba gwamnati sai a yi ta wa'azi, wanda ya ga dama ya bi, wanda bai ga dama ba shikenan. Amma idan da gwamnati, ba magana ba ce wai a lallaba ka, in an ja aya da hadisi baka ji ba, to jikinka ya faɗa maka, dan akwai waɗanda dama ba za a kai su aljanna ba sai da ƙarfin bala'i. Wannan shine. Yanzu jiya na ga wasu yara da hukumar Hizba ta kamo masu adaidaita sahu a cikin wannan gari na Kano. Na rantse da Allah, in ka ga taron su ba za ka taɓa ɗauka akwai wanda yake da alaƙa da musulunci a cikinsu ba. Shigar su kwata-kwata ba ta da alaƙa da musulunci da musulmi. Kuma a cikin wannan gari nawa na Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga yana sukan aikin da Hizba take yi, wallahi munafiki ne, wallahi tallahi munafiki ne. Mafi karanci mutane ne suna yin kuskure kamar yadda kowa ke yi. In kaga sun yi kuskure, ba da shawara a gyara kuskuren. Saboda haka wasu zaka ga ƙiyayyarsu ga addini ba ta tashi sai an ce maka wasu wanda suke da alaƙa da addini sun yi wani abu. To ana yin wa'azi ne saboda abu biyu. Suka ce ko dai Allah ya taimake su su dawo su gyara, shine abin da muke fata. Idan ba su dawo sun gyara ba, to shikenan, in an je lahira mun fita, eh mun fita. Dama lokacin da kake malami mai da'awa ba gwamnati ba ne kai. Yanzu Malam Daura matsayin sa biyu ne, malami ne mai da'awa kuma a surati ne, dan abin da yake iya gyarawa da ƙarfin gwamnati ba malamin da zai iya gyarawa mai da'awa. Ko kuwa wannan shine abin da ke tafiya a yanzu. Saboda haka duk doka a duniya zaka ga in an kafa ta sai an samar da waɗanda za su kare ta, amma dokar Allah ce kaɗai mutane suke so a kafa ta kuma ba wanda za su kare ta. Shi yasa muka ce bindigogin da ake siya ana ba 'yan sa kai a wasu gurare, pump action ɗin nan, wala ba wanda ya cancanta a ɗauki wannan bindigogin pump action ka ba su kamar 'yan Hizba, don su dokar Allah za su tsare a doron ƙasa. To wannan kenan. Suka ce muna yi ne ko su dawo su gyara. Saboda haka in an je lahira ba wanda zai shiga wuta sai an tsaye da shi, an tambaye shi, an ce alam ya tukum nadir, wadala baka ji ana wa'azi ba ne? Wala sai ka ce qalu bala qad ja'ana naziru, eh mun ji ana wa'azi amma fa kadzabana, muka ce ƙarya ne, ba mu yadda ba. Shikenan, ba dole ba ne ka yadda. Dama ni Allah ba zai tambaye ni ba yanzu waye ya yadda waye bai yadda ba, ni ba matsala ta ba ne. Ni kawai aiki na na faɗa, eh na faɗa. Kai kuma in ka zo sai an tare ka an ce wai baka ji ana wa'azi ba ne, sai ka ce eh gaskiya mun ji ana, amma cewa muka ƙarya ne. Shikenan, sai ce to tunda ka ce ƙarya ne shikenan. Kuma dama mala'ikan ya san abin da zai kai ka wuta, amma yadda kai ma Allah a nan ka ce ƙarya ne, ka san ƙarya ta abu bai da wahala, ba sai ka je kowace makaranta ba, kuma kana yi jiran mutum awa ɗaya gama magana ka ce ƙarya ne, shikenan ka gama. To sai Allah ya ce falan ma nasu ma dhukiru bihi, mutane gari ya kasu gida uku, da ‘yan ba ruwana, da wayannan da suka tashi suna wa'azi, da masu kama kifi. Allah ya ce lokacin da suka bar abin da aka yi musu wa'azi, sai Allah ya danno bala'i, sai ya ce an daina alladhina yanhauna an su, wanda suke hana banna su kaɗai muka tsiratar. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, wa'anda suke azzalimi muka kama su da azaba ta wulakanci saboda abin da suka yi suna fasiki. Na rantse maka da Allah, duk wanda zai ga ana banna yana da halin ya magana ya ƙi, fasiki ne.
Wanda duk zai ga ana ɓanna ba zai iya magana ba, abin da zai yi shine ya kyamaci ɓannar a zuciyarsa ya ƙi. Ina kuma ga waɗanda za a zo ɓanna ta bayyana sanda ake ƙoƙarin gyara ta goyon bayan ɓanna suke. Ina kuma ga wannan. Allah ya ce falan ma a tau, lokacin da suka yi tsaurin kai, amma nuhu anhu, akan abin da muka hana su muka ce su bari, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce musu su zama bire kaskantattu. Fi'ili ne ba wai a wajen malaman balaga fi'ili kauni ba, ba wai ka je kai sallah ba, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka ki. Mutum yana tsaye wala ba yadda zai, sai dai ya juya kawai ya ga ya zama biri saboda wannan bannar da suka yi. Nan ƙasar Indonesia ga ta nan kusa da mu, ƙasa ce kana iya cewa 95 cikin 100, in bai zama 99.9 ba, musulmi ne. Amma aikin ɓanna ya zo ya yawa a ƙasar, saɓon Allah da fasadi ya zo ya cika ƙasar. A rana ɗaya sai da ta kai wai in za a yi taro na saɓo sai an tafi can taron mazinata da duk wani matsiyaci, akwai wani tsibiri da ake da shi a teku, sai a tafi can. Allah ya ce falan ma asafuna, lokacin da suka fusata mu, rana ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yadda ko ruwa da teku ya ce ruwan ya tashi tsaye kawai. Da ruwan ya tashi tsaye ya ce danno ya shigo cikin gari. Da ruwan ya tashi a tsaye haka daga teku, duk wani dogayen gine-gine da suka yi a ƙasar wanda yake da hawa 50, 60, 70, da ruwan ya tashi a tsaye haka sai da ya kere ginin. Ɗan jaridan da yake ɗauko rahoto yana helicopter ya ce wallahi tsoro yake ji idan ruwan ya yunƙuro, ganin yake kaman zai kamo jirgin ya dawo da shi. Da ya danno cikin gari, abinda suka ce a duk kusan kilomita awa ɗaya yana gudun kusan kilomita 900 zuwa 1000 ruwan da ya danno cikin gari. Manya-manyan gadoji da aka yi wanda ake ganin babu abin da zai iya rusa su, haka ruwan yake zuwa ya kwashe da kankaran da komai da rodukan ya tarkata da ya yi gaba da su, saboda ukuba ce Allah Maɗaukakin sarki ya curo daga gurin Allah. Amma wallahi dan Allah ya ajiye wa mutane aya, idan ruwan ya zo masallaci ko kaman wannan ne ba zai shiga ba, sai zagaye ya wuce. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yi. Wani mutum ana fira da shi, ya aka yi katsira? Ya ce to ya ga mutane ba su iya kiran sallah ba, sai ya zo ya rubuta da larabci da yarensu da ɗan kekensa yana tafiya. Ya zo nan kamar masallaci inda ake rubuta sanarwa sai ya liƙa a jiki. Idan ya liƙa a jiki shikenan sai ya wuce. Ya ce wallahi da ruwan nan ya taso shi da ya gan shi a masallaci, amma ya aka yi shigo masallaci? Ce wallahi bai sani ba. Ya ce kuma yana zaune a masallaci, idan ruwa ya koro kamar mutum 1000, kowa yana neman ya tsira, sai ya kwashi kamar mutum 900 da wani abu sai ya koma da su. Mutum huɗu, biyar, shida, 10 wanda Allah zai bar su su haura su shiga masallacin. Wallahi kowanne da aka bincika daga baya sai da aka gane akwai wata salaha, akwai wata nagarta, akwai wani kirki da yake da shi a cikin al'umma su, shi yasa Allah ya bar shi ya sha. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yi. To don haka sai ya zamanto wannan aiki na Hisba yana da matsayi babba a cikin addinin Musulunci, saboda umarni ne da kyakkyawan abu da hani da ɓanna. Kai yana daga cikin mafi keɓancuwar sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Allah ya yi bayanin haƙiƙanin wannan abu da ya ce rahamarsa ta yalwaci kowane irin abu, da sannu zai rubuta ta ga waɗanda suke jin tsoron Allah, suke ba da zakka, suka yi imani da ayoyinsa, sai ya faɗi siffar su, ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula, waɗanda suke bin manzo al'ummi, annabin da bai je gurin kowa ya koyi karatu da rubutu ba, kuma duk duniya ta sallama shine malaminta. Al'ummi, annabi kuma manzo, wanda sun samu siffar wannan annabin a rubuta a cikin Attaura da Injila. Daga cikin siffar da annabi yake da ita wadda Allah ya faɗa a kansa, da manzon Allah ya zo, ya amuruhum bil ma'rufi, yana umurtar su da duk wani abu mai kyau, sannan wa yanhahum anil munkar, yana hana al'umma abin da yake banna ne, sannan wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, yana halatta mana ababe masu daɗi, sannan kuma yana haramta mana ababen da suke datti ne. To yadda kaga ya siffanta annabi da wannan sifar, haka Allah ya siffanta al'ummar annabi da wannan sifa ɗin, don mu tashi mu irin aikin da annabi.
Allah sai ya ce mana wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai sashin suna ƙaunar sashi. Saboda haka sai ya zamanto Allah sai ya ce ya amuruna bil ma'rufi. Dole za su tashi su umarni da abu mai kyau, sannan wa yanhauna anil munkari, sannan su hana munkari, sannan su tsaye da sallah, su ba da zakka, sannan su yi biyayya ga Allah da manzon Allah. Wa'annan tabbas Allah zai masa rahama, saboda Allah mabuwayi ne mai hikima ne. Allah ya yi alƙawari ga mumine maza da mumine mata aljanna zama, Allah ka sa muna ciki, sannan za su dawwama a cikinta da gurare mai su daɗi. Sannan Allah ya faɗi cewa yarda Allah da wa'annan mutanen suka samu a duniya, ajin farko su ne sahabbai, wa ridwanun minallahi akbaru zalika, wato wannan shine rabu wanda yake mafi girma. Magana akan abin da ya shafi umarni da kyakkyawan abu da hani akan abin da ya shafi mummuna, magana ce da take da ainihin wato faɗi, wanda har malamai suka yi magana cewa idan za ka yi umarni da abu mai kyau ka hana mai kyau, farko tukunna ana buƙatan ilimi gwargwadon abin da za ka yi umarni ko ka hana ɗin. Sannan na biyu, ya zamanto kana nufin ɗaga addinin Allah ne, ba ina so ba ne bari in yi dan in yi ramuwa. Sannan na uku, akwai lokutan da yake buƙatar tausayi ga wanda ake umarta ɗin, ake so ya dawo kan hanya. Shi yasa za ku ga matakan da wato malam Daura yake bi, za ku ga ba matakai ba ne na farko tukunna wajen kama karya, tunda galibi za ku ga cewa kuma wannan fa abin fa wallahi ba jihar Kano ba kaɗai, duk jihohin ma arewacin Najeriya suna buƙatar wannan yanzu. Saboda ɗaya daga ciki dalilin da ke sa Allah ya hana saukar bala'i, billahi lazi, akwai umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna. Kamar yadda wani malami ya faɗa daga ƙarshe, yake cewa mutane suna son as-salihu amma ba sa son al-muslihu. Waye as-salihu? Mutumin da a kankin kanshi mutumin kirki ne, amma bai damu da gyaruwar mutane ba. Shi dai ya gyaru to shikenan, ba matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun da ya taso a garin Makka, as-salihu ne shi, mutumin kirki ne. Dan ba wanda ya san manzon Allah da kowace irin matsala tun tasowarsa. Kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Manzon Allah ya samu kulawa da kariya ta Allah a cikin kowane yanayi. Fa fi hali iladin, tun a halin haihuwa, wa fi hali nash'atin, haka nan tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu kulawa ta Allah. A lokacin da ya taso yana as-salihu, nagartaccen bawan Allah, mutane ba su damu da shi ba. Amma lokacin da Allah ya mayar da shi bayan as-salihu ya zama muslihu, yanzu society shi, jama'ar da ya taso su yake su ya gyara ta. Da Allah ya samu matsala da su ko bai samu matsala da su ba? Da ga kowa yana son nagartaccen mutum salihi, amma al-muslihu wanda zai tashi ya ce sai an gyara, wallahi mutane ba sa son sa. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa kuka ga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi illa qalilan mimman anjayna, har zuwa inda Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin. Allah ba zai hallaka mutanen wani gari ba saboda zalunci. Dan akwai mutanen kirki cikin ku nagartattu wayanda su sun gyaru amma ba su damu da gyaruwan mutane, wala ka ku ɗauka cewa kun sha, ba ku sha ma. Abinda Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba. Sai ya ce wa ahaluha, bai ce wa ahaluha as-salihuna ba, cewa wa ahaluha muslihuna. Sai idan a cikinta akwai wanda sun gyaru kuma sun tashi so suke sai al'umma ta gyaru, to wannan ne kaɗai ke sa Allah ba zai saukar mata da azaba ba. Amma in kowa yana ganin a'a shi kenan shi ya sha, to kowa ma to shi kenan sai dai da hali. Da haka wajibi ne idan ƙa'idar da manzon Allah ya faɗa cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, idan kaga ana wannan aikin, ko ka faɗa alheri ko ka ja bakinka kai shiru, kar ka je ka faɗi maganar da za ta zo ta ja maka matsala a gurin Allah. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad, dalilin da ya sa fa Allah ya ɗauke mu ya ce mun fi kowace al'umma, dalilai ne guda uku. Ce wanda ya kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne al'ummar da aka fitar da ku wacce tafi kowace saboda za ku amfanar da mutane.
Allah sai ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mun san cewa imani da Allah shine farko. Abubuwa guda uku idan Allah na nufin ka da alheri, na farko shine igiyar ka da zai haɗa ka da kai da shi shine zamanto ta imani. Saboda duk tarin tirin aikin da za ka yi ma Allah, in ba imani aka je lahira Allah bai so. Shi yasa ko wanda za su yi tirin tarin aiki amma suna kallo gobe alkiyama Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an, Allah ya sa a watsa aikin. To sai ya ce mana tu'minuna billahi, sai aka kawo imani da Allah a ƙarshe. Me yasa da aka tashi sai aka kawo ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar sannan aka kawo tu'minuna billahi? Saboda ya nuna maka cewa ma dama kana da imani, to umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna suna da alaka da imaninka. Daga lokacin da umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna suka samu matsala, to wannan yana nuna cewa imaninka ma ya samu matsala ne. Shi yasa Allah ya fara kawo su a farko. Da haka dole ne na cikin sharaɗin fa da yasa Allah ya ce zai ɗauki shugabanci ya bamu. Alladhina in makkannahum fil ardi, in mun ba su shugabanci a bayan ƙasa, Allah ya ce aqamus salata, za su tsayar da sallah, wa atawuz zakata, za su ba da zakka, sannan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Dole za a tashi ai umarni da abu mai kyau, sannan a hana munkari. Amma wajen hanawan ne daga ran da ka fara shi, to kowane irin sharri da kage sai ka ji. Shi yasa Luqmanul Hakim ka je ka kalli wasiyarsa tun daga inda ya fara wa yaron magana, ba inda ya ce masa ya haƙuri sai da ya zo nan ya ce masa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf, sai ce wasbir ala ma asabaka. Tunda ka ɗauki wannan to kai haƙuri, bala'i zai same ka. To akan wannan ne dukkan annabawan Allah abin da ya same su ya same su. Da haka wajibi ne a wannan, ko ba komai a ce kaɗai wannan aikin gwamnati za ta yi, ta dawo da mutane kan hanya, ta hana su ɓanna wacce take ta zahiri, don abin da ya riga ya ɓoyi wannan ba yadda za ka yi da shi. Amma abin da yake a ce ɓanna ta bayyana a zahiri, kowa ya zira mata ido, kowa ya ce ba ruwansa da ita, to yana rantse muku da Allah, wannan alama ne na cewa Allah ya kusa kowane irin mataki zai ɗauka akan al'umma. Sannan kuma kana musulmi, kana mai sunan jinginuwarka zuwa ga Annabi Muhammad, wallahi kakka yadda ɓanna ta bayyana a ce kana cikin masu goyon bayan ɓannan a lokacin da ta bayyana.